Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma halin da ƙungiyar AES take ciki a dangane da ci gaban da za ta kawo a ƙasashe da dama, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka labaran nan kai tsaye domin ka saurara, domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Domin idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ko na Mali ko na Burkina ko na Najeriya, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A dangane da yadda mutane da yawa suke yaban mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani, bisa yadda mutane da yawa suke ganin cewa idan ba shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani ba, babu wani wanda zai aikata abubuwan da yake aikatawa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na ci gaba. Domin a halin yanzu ka san cewa mutane da yawa sun san cewa ci gaban da ake samu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu ci gaba ne wanda za mu iya cewa mai ɗorewa ne. Domin kuwa mutane da yawa, duk wanda ya tsaya fuskanta ya san yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake tafiya da mulkinsa, haka zalika kuma yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare kansa daga wasu ƙasashe waɗanda za su kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin hari da kuma ƙungiyar AES ɗin da suke ciki a halin yanzu. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin nan ka saurara, domin za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Musamman labarin namu da jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram Kanar Isufu Labo mai barin gado ya kira wani taro na yin bankwana ga al'ummar jihar Damagaram.
Wannan sabga ta bankwana ga gwamna mai barin gado Kanal Isu Labo an samu kasancewar ɗimbin al'umma, hukumomi na bariki da gargajiya, malamai da jagorori na jami'an tsaro da jagorori na ƙungiyoyi daban-daban. Da a cikin wannan shagulgula gwamna mai barin gado Kanal Isu Labo ya yi amfani da wannan dama inda ya ƙara kai godiya zuwa ga al'ummar jihar Damagaram da suka kama mishi ya zartas da wannan aiki a fuskar jihar da ya yi su tsawon wata 17 da kwana 20. Da ce babu shakka kowane ɓangare al'umma duka kowa ya kama mishi, kuma yana fatan kamar inda suka kama mishi, sabon gwamna mai zuwa shi ma su samu su kama mishi don ya gudanar da yaunin da shugaban kasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya dora mishi na jagoranci a fuskar wannan jihar. Da nan aka yi amfani da wannan dama gwamna mai barin gado ya ba da takardu na yabo daban-daban da a ciki zuwa ga mai martaba sarkin Damagaram, mai daraja sarkin murya, wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram da manyan jagorori na ma'aikatu daban-daban, a ciki adda babban darakta na gidan rediyon jihar Alhaji Kasim Mutare da duka ma'aikata na gidan rediyo na fuskar jihar Damagaram. Da mai girma gwamnan jihar Damagaram ce babu shakka wannan aiki da ya zartas a fuskar jihar, gidan rediyo na jihar Damagaram sun kama sosai inda ya gudanar da aiki inda ya kamata, kuma yana fatan a kama ma shi ma gwamna mai zuwa. Inda bayan ya kare nashi jawabi da sunan duka wanda aka ba su takardun yabo daban-daban da magatakara Burema Musi Muhammadu, da ya ƙara kai godiya zuwa ga gwamnan jihar mai barin gado Kanal Isu Labo, inda ya ce babu shakka a kowane lokaci bisa kan yauni da shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya ɗora mashi na jagoranci na fuska wannan jiha, a kowane lokaci katahi ƙohosh abu da take, kuma ya samu ya zartas da aikin inda ya kamata. Kuma ya ƙara bayyana cewa babu shakka kamar yadda suka kama ma gwamna mai barin gado Kanal Isu Labo, Kanal Masallaci Muhammad Sani za su kama mishi ya gudanar da wannan yauni da aka ɗora mashi a fuska wannan jihar. Mu bayyana muku an kawo ƙarshen wannan shagulgula cikin annashuwa.
Mu dawo nan Yamai, inda haɗin gwiwa ƙungiyoyin ƙwadago na ETN suka gudanar da wani taro a yau ɗin nan domin fitar da wata sanarwa ta ƙara nuna goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa da kuma gwamnatin Nijar. Ga abin da sanarwar ta ƙunsa ta bakin Alain Adinka, shugaban ƙungiyar ESTN.
Ƙungiyar ƙwadago na ETN sun kama Président de la République ɗin Niger, Président chef de l'État na Niger, Général Abdourahamane Tiani da CNSP da gwamnati na Niger goyon baya dubu bisa dubu, ɗari bisan ɗari, dubu bisan dubu mu za mu ce bisan kan abin da suke nan gayi na ƙasashen da bisan ƙasar Niger da kuma al'ummar Niger da ta tashi so tsayin daka ta ce e lalle inci na Niger ne, inci namu ne, inci ba na kowa ba ne, mu 'yan ƙasashen Niger inci mu ne, lalle wani bai zuwa ya kawo muna takakka cikin Niger, wani bai zuwa ya gwada muna iya cikin Niger. Bisan kan wannan jawabi, bayan goyon bayan da muka kama, mun yi Allah wadai da mai sanarwar da Emmanuel Macron ya yi, don ya mance da abun ɗai. Ƙasashen Afirka ga Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, irin dubannin mazaje da an ka ɗauka an ka kai ƙasashen Faranshi bisan kan yaƙin da an ka yi na farko da na biyu. Mazajen da an ka kai su ne sun ka ciwo kan enemy wadda ake ce ma Alema, su ne sun ka kwato ƙasar Faransa ga hannun Alman. Ya mance da shi, tun da shi yaro ne bai san da wannan tarihi ba, ya mance da wannan tarihi. Sanarwa ce wanda ya kawo wanda bai da kai, bai da bindi, bai da kawa. Don ka mun ka Allah wadai da wannan sanarwar da yi. Bisan kan wannan, mun kawo goyon baya bisan waɗannan eta na AES da Mali da Niger da aikin da suke nan gayi na kwato incin ƙasashen.
Mun yarda da su.
Muna nan muna goyon bayan sojawanmu da su da iyalansu da aikin da suke nan gayi cikin ƙasa. Muna kira ga CNSP da gwamnati da 'yan ƙasa duka, gunduma, jahohi, su tashi tsayin daka, su aza komiti wanda ake ce ma comité de veille. Duk wanda zai kama Niger takakka, duk wanda zai hitowa ko shi ɗaya ko cikin amga zai kama Niger takakka, ya kamata wannan komiti a sake maida su, su sake aiki suna dibin abin da ke shiga da hita a ƙasar Niger. Ma'aikata yau da shekara 13 da sun ga albashinsu na nan tsaye, babu ƙaruwa, babu komi, suna nan ga yarjejeniya. Ya kamata gwamnati ya tashi ya diba waɗannan ma'aikata ya shahe musu hawaye.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take son ta kawo wa ƙasar ci gaba, domin a halin yanzu shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yana zage dantsensa wajen ganin cewa ya kare ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin kuma ta samu ci gaba wanda ko bayan ransa za a ringa kwatance da shi. Hakan ne sa mutane da yawa suke yabansa a koda yaushe. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa ƙungiyar AES a halin yanzu tana ɗaya daga cikin ƙungiyar da take ba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar gudunmawa 100% a kan mulkin da take gudanarwa, duba da irin yadda mutane da yawa suka bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta koma nan da wasu 'yan shekaru idan har shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkin nasa. A yanzu haka mu dai mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.